Abin da Allah ya ce a bari, a bari kawai. Abin da ya ce a yi, a yi gwargwadon iko.
A ranar Lahadi 2 ga watan 11 shekara ta 2025 aka rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar masu kiran waya a kafafen yada labarai na jihar Kaduna. Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Cika Soron Zazzau Alhaji Ahmad Idris a ɗakin taro na Aso Motel da ke titin Muhammadu Buhari Way a Kaduna.
Za mu sake zaɓen sabon shugaba wanda zai ci gaba da jagorancin wannan ƙungiya.
Barista Badamasi Sani ya jagoranci rantsar da zababbun shugabannin.
Kaduna State Media Callers Association. And we promise to abide by this oath of allegiance of office. So help us God.
Don Allah a tafa musu, jama'a, a tafa musu. Muna taya ku murna.
Taron ya samu halartar mutane da dama daga ciki da wajen jihar Kaduna. Mun zanta da wasu daga cikin iyayen ƙungiyar da suka hada da Cika Soron Zazzau Alhaji Ahmad Idris da Sarkin Badikko Alhaji Usman Sani da kuma Ambasada Kabir Ɗanladi Marafan Gonin Gora.
A tabbatar da cewa al'umman da ke cikin wannan tafiya ana sanar da su, ana faɗa ta kafafen watsa labarai ko ta kafafen sada zumunta ne, a sanar, a tabbatar da cewa jama'a sun zo wajen taro.
Shawara da sabon shugaba na roƙon shi mai ƙara haƙuri da al'ummar da Allah ya danka a hannun shi, ya riƙe su da amana da tausayi. Su kuma muna roƙon su zama mai masu biyayya bisa ga ƙa'ida. Abin da ya wanda ba daidai ba, su jawo hankalin shi su nuna nuni. Shi kuma abin da suka yi ba daidai ba, ya musu gyara, ya musu gargaɗi. Kuma a yi zaman amana ba tare da cin fuska a gidajen rediyo ba, ba tare da tonon asiri a gidajen rediyo ba.
A wannan karan ba zaɓe muka tsaya muka yi ba, tun da 'yan takarkarin kusan mutum ɗaɗɗaya ne kowa ya fito. Yauwa, to sai muka waɗanda suke 'yan takarkaru guda biyu, sai muka yi ƙoƙari muka raba su cewa wannan ya zama na ɗaya, wannan ya zama na biyu, a wasu mukamai kenan guda biyu. To saboda haka wannan abu ne mai kyau, kuma a matsayin su na makiraya waya, duk wanda ya san mutumin da zai samu lokacin sai katin waya ya kira a gidan rediyo domin ya ba da gudunmawa, kaga mutum ne mai daraja. Shi yasa lokacin da suka umarce mu mu zama iyayen ƙungiya, muka yi ƙoƙari muka zama iyayen ƙungiya saboda mu ba da tamu gudunmawa.
Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi shine shugaban kwamitin tsare-tsare na taron, ya bayyana kaɗan daga cikin irin gudunmawar da 'ya'yan ƙungiyar suka ba da domin cimma nasarar taron.
A gurguje zan faɗi waɗanda suka ba da gudunmawa domin shirya wannan taro. Akwai mutum na farko, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, mataimakin shugaba, na ba da gudunmawa ₦100,000. Sai mutum na biyu shine Aliyu Abu Sufyan Almisri, ya ba da gudunmawa ₦30,000, ya ba da 10,000, ya ƙara 20,000. Sannan akwai mutum na uku shine Ciyaman Injiniya Ɗan Juma Mai Gidan Bidiyo da ya ba da gudunmawar ₦20,000. Sai mutum na huɗu shine Abdulrazak AAOL Baban Naja, ya ba da gudunmawar 20,000. Mutum na huɗu, Baban Gidan Bangis Kakuri, ya ba da gudunmawar ₦2,000. Sai mutum na shida, mutum na biyar kenan. Mutum na shida shine Bashir Sarki, ya ba da gudunmawar ₦5,000. Sai a lamba ta bakwai, wadda nakan mata kirari da uwa kuma jajirtacciya, wadda ta kai gwauro ta kai bari, ta ce ina mata su fito mana, kar a yi tafiyar babu mata, wata rana maza za su ce su suka yi ƙoƙarin bayar da gudunmawa amma ba a gabata a ciki ba. Ita ce Maman Aminu SMC Quarters, ita ta fara buɗe ƙofa da ta ba da ₦30,000. Sai wadda ta biyo ta baya ita ce Hajiya Maryam Daura, ta ba da 5,000. Sai Maman Kalifar Gasa ta ba da 5,000. Sai Zainab Maskaro ta ba da 3,000. Sai Badamasi Abdullahi ya ba da 10,000. Sai Zainab Idris Umu Kuzaifa ta ba da 2,000. Sai Murtala Chopin da Rice ya ba da ₦5,000. Adamu Jeje na kamfanin Fate ya ba da 5,000. Maman Surayya Mando ta ba da ₦10,000. Sai Sani Rabilu Mai Nasibi ya ba da ₦5,000. Ahmad Tijjani Muhammad ya ba da ₦2,000. Sai Fure Maman Mi shugaban Sakkwatawa mazauniyar Kakuri ta bada ₦1,000. Sai Rabilu M Sabiu ya bada ₦2,000. Maman Hassana da Husna ta bada ₦5,000. Yusuf Gambo Amana mai maɗaci ya bada ₦3,000. Baban Gida Yamma da Amana mai maɗaci ya bada 1,500. Baban Rufaida ya bada ₦2,000. Alhaji Yahaya unguwar Kanawa ya bada ₦2,000. Sala Fagaji Soba ya bada ₦2,000. Saifullahi Aliyu Suleiman Asai for All ya bada ₦2,000. Uwale Sabon Kawo ta bada ₦1,000. Balaraba mai kemis ta bada ₦1,000. Gajeje matar Baban Gida Bangis Kakuri ta bada ₦1,000. Umar Salisu, wato Al'amfana da ke kasuwar Ceceniya Market, ya bada ₦2,000. Idris mai kifi da ke layin Dattawa Riga sai ya bada 2,500. Sai Maman Yusra ta bada ₦5,000.
Tsohon shugaban ƙungiyar mai barin gado, Injiniya Ɗanjuma mai gidan bidiyo, ya miƙa dukkan wasu mallakan ƙungiyar da ke hannunsa zuwa sabon shugaba, wato Abdulaziz Ibrahim AAOL, tare da taya shi murna.
Wannan taro da kuka gani a yau shi ne babban nasarar mu ɗaya kenan, domin idan aka ce ana taro ko kuma a ƙungiyance ana da ƙungiya, to ya kasance har ka jagoranci ƙungiya a kai ranar da za ka miƙa matsayi ko ka miƙa wannan kujera a hannun wanda jama'a suka zaɓa. Alhamdulillah, ga shi yau mu ya ƙare, kuma an zo an yi zaɓe, man zaɓi sababbin shugaba. Wannan babban nasara ne.
Shugaban ƙungiyar makira waya a kafafen yada labarai na jihar Kaduna, wato Abdulaziz Ibrahim AAOL, ya miƙa saƙon godiyarsa da buƙatar haɗin kai daga mambobin ƙungiyar.
Allah Ubangiji ya sa mana albarka a cikin tafiyar mu. Da farko zan fara da iyayen ƙungiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya sa gaba tafi baya yawa. Ubangiji Allah ya kara rayuwar ku albarka. Shugabanni, ciyaman wanda ya sauka da su malam da dukkan mutane, duka wanda ya zo nan, muna yi ma kowa godiya da fatan alkhairi da fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Kimanin shugabanni 19 ne aka rantsar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abubakar Aliyu Bukar, DITV, gari ya waye.